Lallai PSG ta tabbatar mana da cewa ba cefane bane miya. Saboda a 2019-2020 tana da 'yan wasa irin su Kylian Mbappe, Neymar Jr., Angel Di Maria, Marquinhos da Thiago Silva, amma duk da haka ta sha mamaki a wasan ƙarshe a hannun Bayern Munich. Haka zalika, a 2020-2021 PSG ta kuma shan mamaki a semi-final na gasar zakaran nahiyar Turai a hannun Man City da ci 4-1. Duk da kasancewa tana da 'yan wasa irin su Marco Verratti, Idrissa Gueye, Paredes da Keylor Navas. Haka zalika, a 2021-2022 PSG ta kuma shan mamaki a zagayen 'yan 16 a hannun Real Madrid, duk da kasancewa tana da Messi, Kylian Mbappe da Neymar. Haka zalika, a 2022-2023 ta kuma shan mamaki a zagayen 'yan 16 a hannun Bayern Munich, duk da kasancewa tana da 'yan wasa irin su Achraf Hakimi, Nuno Mendes da Donnarumma. Haka zalika, 2023-2024 ta kuma shan mamaki a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a ƙarƙashin jagorancin Luis Enrique, duk da kasancewa tana da 'yan wasa irin su Usman Dembele, Vitinha da sauransu. Sai kuma gashi a 2024-2025 ta lashe gasan ƙarƙashin jagorancin Luis Enrique da 'yan wasa irin su Ousmane Dembele, Achraf Hakimi, Vitinha, Donnarumma, Desire Doue da sauransu. To amma shin ku kuna ganin me ya ja mata wannan nasarar ne? Ku sanar da mu a comment section.